Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. يا رسول الله، halin da kake ciki kai da mutanen garinka kafiran Makka, ba su kaɗai ne suka fara cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asirin muhtaduna ba. Mu dai mun tadda iyayenmu ne suna kan addini na iyaye da kakannu na gargajiya. Za mu bi su, hanyar su za mu bi, ba za mu bar wannan hanya tasu ba. Kuma na gaya maka ba su kaɗai ba, dukkan kafiran da wanda suka riga su haka suka gaya wa annabawansu. Sai annabawan nasu ce, to wai idan mun kawo muku wani abin da ya fi na iyayenku da kakanninku shiriya fa, wanda ba hanyar shaidan ba, a walau kana aba'uhum la walau kana shaytanu yaqumu ila azabi sa'ir, walau kana aba'uhum la ya'lamun shay'an wa la yahtaduna ba, wanda ba hanyar shaidan ba, ba hanyar jahilci ba, hanya ta shiriya ta Allah, in mun kawo musu ha, sai sukan amsa ce a'a, inna bima ursiltum bihi kafirun, ku je ku riƙe abin da kuka zo da shi, mun kafircewa abin da kuka zo da shi, kamar yadda aka faɗa mana cikin dukkan dai kissoshin annabawa. Qala allazina istakbaru lillazina tudhifu liman amana minhum atalamuna anna salihan mursalun min rabbi qalu inna bima ursiltum mu'minun qala allazina istakbaru inna billazi amantum bi kafirun. Sai manyan gari su kira waɗanda suka musulunta su ce yanzu ku kun tabbata abin nan na annabi wani gaskiya ne? Ce gaskiya ne, mun yi imani da shi. Manzon Allah ya ce to mu kuma mun yi kafircewa abin da annabin naku ya zo da shi. To haka suke faɗa wa annabawan su, kai ma yanzu haka suke faɗa maka ya Rasulullahi, kai haƙuri. Yaya aka yi ne da suka faɗi haka? Ko ina zaka ji mun ce fakazzabu fa ahlaknahum, fakazzabu fa ahlaknahum, sun ƙaryata annabawan, sun ƙaryata annabinsu, mun halakar da su, sun ƙaryata annabinsu, mun halakar da su. Wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Kullum muna gaya maka mun tsiratar da mu'minan da wannan annabi da shi da mu'minansa wanda suke da imani da masu tsoron Allah. Kai ma in lokaci yayi haka za mu yi maka, za mu tsiratar da kai, kai da jama'arka, ko mu halakar da kafiran nan da suke maka wargi, suke maka istihza'i. Fantaqamna minhum, mun halakar da kafiran, mun kama su, mun kama su da laifin su. Fantaqamna minhum, ma'ana fantaqamna yin azaba, amma bambancin da azabna shi in an ce an yi azaba wa mutum, in ba kawo maganar intiqam ba to ba a san dalilin yin azabar ba. Amma an ce intiqami ne, wato ramawa, ko kai aka yi wa karama ko wani naka aka yi wa karama masa, shine intiqam. Fantaqamna minhum, sai muka rama wa annabawanmu, muka halakar da waɗannan kafirai. Fanzur, ka duba ka gani ya Rasulullahi, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawanmu suka zama. Ai an gaya maka ko ina duk inda aka kisoshin zaka ji Annabi Shu'aibu yana cewa mislama asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Muna muku wa'azi kada abin da ya sa mutanen Annabi Nuhu ya same ku, kada abin da ya sa mutanen Annabi Hudu da Salihu ya same ku.
Kada abin da ya samu mutanen Annabi Lutu ya same ku, ku kan ma, su kan ma ga garin su nan kusa da garin ku, kusa da Makka, in za a je Sham sai an bi ta garin su. Fantaqamna minhum, mun rama wa annabawan mu. Fanzur, ka duba ka ga, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ta zama, ai halakarwa.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إني براء مما تعبدون. Ya ku kafiran Makka, in dai za ku bi hanyar babanku ne na iyaye da kakannu, ba za ku bar bin hanyarsu ba, to ai ga babban kakanku nan Annabi Ibrahimu, ku jefar da bin dodo mana ku bi hanyarsa shi millata Ibrahimu hanifa, ba shi ne kakanku da kuke alfahari da shi ba? In dai kuna bin hanyar kakanni ne, ga wanda ya kamata ku bi hanyarsa, kakanku ne shi Annabi Ibrahim. Wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, tuna ya Rasulullah lokacin da Annabi Ibrahim ya zo yayi wa'azi wa mutanensa, yayi wa mutanensa wa'azi da ɗan uwan babansa Azara, yayi musu wa'azi, ya ce musu innani bara'un mimma ta'budun, ni dai kun ganni ba ruwana da abin da kuke bauta, ba ruwana da shi, ba ruwana da abin da kuke, fa inna aduwwu li illa rabbal alamin allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi yut'imuni wa yasqin, ba ruwana da su, su dodanni makiyana ne, ni makiyin su ne, ni ina musu ma tanadin yadda zan halakar da su. Lakidan asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wato wannan dodannin naku da kuke bautawa, lalle na kulle abin da zan yi musu lokacin da duk ba kwanan za ku ga abin da zai samu dodannin naku. To kakanku Annabi Ibrahim ya ce ba ruwansa da dodanni, halakar da su zai ba ma, halakar da su ma zai yi, sassare su zai yi, ya rataya gatari a wuyan ɗaya babban su. To kuma zai hana ba za ku bi hanyar Ibrahim ba, ku rabu da dodanni ku bi hanyar Ibrahim?
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Illa allazi fatarani fa innahu sayahdini. Ba ruwana da dodanni, ni wanda nake tare da shi, sai dai allazi fatarani, wanda halicce ni, fa innahu, shi ɗin nan wanda halicce ni Allah kenan, fa innahu shine sayahdini. Kamar yadda kissocin suka zo a cikin wurare da yawa dai, fa innahu sayahdini din ya zo a cikin kissoshi da dama a cikin suratul Ankabuti da suratu Safati da wata sura da wannan surar ma. Innahu shi Allah shine nawa, fa inna aduwwu li illa rabbal alamin allazi khalaqani fa huwa yahdini, yahdini nan ko sai yahdini, allazi khalaqani fa huwa yahdini, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, waj'alni min warasati jannatin na'im. Duk dai abubuwan da Annabi Ibrahim yake ta faɗi kenan, yana roƙon Allah, ba ruwansa da dodanni, ba ruwansa da masu bin dodo, shi dai ya koma ga Allah, yana tare da Allah wanda shine ya halicce shi, shine yake ciyar da shi, shi ke shayar da shi, in rashin lafiya ya same shi ne mai warkar da shi. A hanya Annabi Ibrahim kenan kakanku, abin da ya kamata kenan ku kafiran Makka ku yi, ku bi hanyar kakanku, tunda kuna so ku bi hanyar uba, iyaye da kakannu. To ga kakanku nan na gaskiya shine Annabi Ibrahim, ku bi hanyarsa. A ka'idan mutane ko waɗanne suna son babban su, da an ambaci babban su sai su ji daɗi. To me yasa ku Qurayshawa idan an ambaci Annabi Ibrahim ba za ku koma wajensa ba, ku bar waɗannan tsafe-tsafe? Ko waɗanne suna son ɗan babban su, kamar yadda ya kamata mu musulmi mu so ƴaƴan annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Wannan kalima ta Annabi Ibrahimu da ya ce baya bauta wa kowa sai Allah Ubangijinsa shi kaɗai, allazi faɗarni wa huwa yahdini, shine la ilaha illallah kenan. To shine wannan kalima, waja'alha, sai Allah ya mai da ita kalima ce baqiyatan wanda ta wanzu fi aqibihi a cikin zurriyarsa, Wato tun lokacin da Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, manasikana wa tub alayna innaka tawwabur rabbana wa asim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Lokacin da annabi yake ta roƙon Allah, Allah na roƙonka wannan gari namu na Makka inda na gina maka ɗakin nan, Allah ka ba su kaza, ka ba su kaza, ka ba su kaza, Allah ka aiko babban annabi a cikin su wanda zai karanta musu littafin nan. Yayi ta roƙon Allah, yayi ta roƙon Allah, sai Allah ya sanya tauhidi a cikin zurriyarsa. Tun daga lokacin annabawan da za a aiko duka a cikin zurriyarsa suke fitowa, sannan ko manyan waliyan da za a aiko duk a cikin zuriyarsa suke fitowa. Tun da kwanan bare mun yi magana cewa ɗariƙu da ake da su 313 duka na jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai su ne jagorori a ciki da yake jagorancin la ilaha illallah ne. To sai dai guda ɗaya shine Ibn Arabil Hatimi, shine kadai wanda ba sharifi ba, ba jikan manzon Allah ba. To saboda haka ya roki Allah, Allah ya sanya masa wannan kalima tutar la ilaha illallah ta wanzu cikin zurriyarsa, wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Ya roki Allah ya ce Allah ka karɓi wannan addu'a.
بل
Musulunta ya zo? Kana jin Hausa? Ba ka ji ko? To kai ya ku turance shi. Ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Translation na wannan maganan da aka faɗa maka da larabci, manansa tun daga zuciyarka kayar da har bakinka Allah shi kaɗai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, yayi kowa, shine ubangijinmu da muke bauta masa. Kuma ka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi don addinin Islam. Kuma kace ka yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga am God. Kace alhamdulillah ka zama musulmi. Alhamdulillah, ma da lamuna maka murna. Yanzu za ka yi wanka, akwai sallah biyar biyar kullum za a koya maka yadda za ka yi wankan da za ka yi yanzu nan. Ka wanke dukkan jikinka har cikin kunnar ko ina da jikinka, da kai auren ka kwanta da matarka ma za ka sake irin wannan wanka kamun ka yi sallah. Kuma yanzu ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Kai niyya mu yi azumi tare da kar wannan wata ya ƙare. Allah ya baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka lafiya da hanya ka je kai haji. Kuma duk abin da yake baki wajen musulmi kamar cin naman alade, kamar shan giya, duk ba za ka yi ba yanzu tun da ka zama dan uwa musulmi. Menene sunanka na da? Samuel. To yanzu wani suna kake so? Sulaiman. Masha Allah. Amma da kyallen da ake yin riga ba shi riga. Muna maka murna. Masha Allah.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Wannan kalima ta la ilaha illallah wanda tun daga annabi Adam dukkan annaba abin da suka zo da shi kenan har zuwa annabi Muhammadu har zuwa tashin duniya, ita ce kadai kalimar musulunci. To Allah ya sanya wannan kalima cikin zurriyar annabi Ibrahim har tashin kiyama. A cikin tafsirin Shehu Abdullahi Gwandu da ya zo wannan aya ya ce alhamdulillahi alladhi ja'alna min aqibihi, mun gode wa Allah mun watun da Allah ya sanya muna daga cikin zuriyar Annabi Ibrahimu, saboda haka muke ɗaukaka wannan kalima ta la ilaha illallah la'allam yarji'una. Watakila kafiran Makka in musu irin wannan wa'azi ko sabar kafirci su bar bautan dodo su dawo su bi kakansu na gaskiya, tunda ana bin iyaye da kakanu ne, Annabi Ibrahim shine kakansu. Fiya gibil bal mattatu haula'i wa abahum hatta ja'amu naqwa rasulun mubin. Bal ba haka ba ne, daɗi ne yayi mutanen Makka yawa. Mattatu haula waɗannan kafiran Makka, mattatu najiyar da su daɗi da su da iyayensu duka sun tayi cikin ni'ima da jin daɗi, babu ba yaƙi a Makka, babu yunwa a Makka. Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin.
Fakafara bi an'ami Allah fa azaqaha Allah libas al-ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabu fa akhadhahum al-azabu hum zalimun. Wannan gari na Makka Allah ya alƙawari ko ina duk duniya za a kawo musu kaya, kayan abinci, kayan kawa, kayan ko menene a duniya za a kawo wurin. Ba a ruwa a wurin ma don ba garin talauci ba ne. In kaga sai an yi ruwa a samu abinci, garin talauci kenan. Garin Allah, garin Annabi sai an yi hadiri a samu abinci? A'a, ba a ruwa. Shekara guda za a yi da ke za a ruwa sau uku, ba ruwansu da ruwa, komi kuma yana nan. Banda Makka ba garin da za a yi baƙi miliyoyi, wato miliyoyi kan miliyan 2 da wani abu, amma kaga ana ɗiban kayan abinci, shinkafa da nama, an ci an rage ana zubarwa a kwatami. Sai garin Allah. Ko ina aka irin wannan taro ba za a tashi ba sai an rasa ruwa, sai an rasa abinci. Amma Makka ga ruwa barjak, ga abinci, shinkafa da nama ana zubarwa kana gani, saboda garin Allah ne. Allah ya jiyar da mutanen garin daɗi don garin Allah ne, garin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Yace abin da yasa suka yi haka, mattatu haula wa aba'ahum, da su da iyayensu da kakanninsu duk na jiyar da su daɗi ne, babu yaƙi, ga ƙoshi, ga wadata, ba noma sai dai nema. Saboda haka ne suke jin daɗi hatta ja'ahumul haqqu, suna cikin wannan jin daɗi har lokacin da alhaqqu, gaskiya, alqur'ani, addinin musulunci, wa rasulun mubinun, da manzo mai yin bayani da ya zo musu, kuma suka kafirce. Maimakon su daɗa godiyan Allah, amma sai suka kafirce wa Allah. Hatta ja'ahumul haqqu, har lokacin da gaskiya zo musu, wa rasulun, da babban manzo, mubinun, mai yin bayani. Alhaqqu, haqqu ɗin nan suna ne daga cikin sunayen Allah, zalika bi anna Allah huwal haqqu. To wannan suna haruffa guda biyu aka ɗauko cikin sunayen Allah guda biyu aka haɗa ya zama suna ɗaya, da hayyu da qayyumu. Hayyu dai ha ƙaramin nan, kowane abu sai yana da rai ake maganarsa, idan yana da rai kuma sai yana da ƙarfi yake yin amfani. To hayyu rayuwa mara iyaka, ba ta da farko ba ta da ƙarshe irin ta Allah. Qayyumu kuma ƙarfi wanda yake shiga irin kowane wuri. Shi ƙarfin Allah subhanahu wata'ala ya saba da ƙarfin bayinsa. Wato abu in mai ƙarfin gaske ne a cikin halitta, to baya tasiri wa ƙanƙananan abubuwa. In abu babba ne mai ƙarfi, to baya yin tasiri a ƙananan abubuwa, sai dai ƙananan ma sai ka nemo ƙanana ɗan uwan su yi tasiri a kansu. In ka dubi irin ƙarfin da kake kama doki, ba da irinsa ne za ka kama rago ba. Irin ƙarfin da za ka kama rago da shi, ba da irinsa kake kama kaza ba. Ƙarfin da kake kama kaza da shi, ba irinsa kake kama ɗan tsako ba. Dole sai ka canja ƙarfin, saboda babban ƙarfi ba iya kama ƙaramin ƙarfi in dai ƙaramin ƙarfi ya yi kaɗan. Amma shi Allah, ala ya'lamu man khalaq huwa al-latiful khabir. Wa sirru qawlakum wa ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ala ya'lamu man khalaq huwa al-latiful khabir. Wato idan mu mutane, idan mutum ya riga ya zama babba, to abin da ƙanana suke ciki sai da an kawo masa labari bai sani ba, don ba su isa je wajensu ba, ba su isa su zo wajensa ba, sai da kawo masa labari. To amma shi ƙarfin Allah shi yana ko ina da ko ina, kuma yana daidai da ko ina da ko ina. To wannan ƙarfi mara iyaka da haƙaramin nan na rayuwa mara iyaka, domin da ƙaunaka ake yin kayyumu, da shi ake yin ƙadiru, da shi ake yin ƙahiru, da shi ake yin ƙaharu. To wannan ƙaunaka din na ƙarfi ne, ha ƙarami kuma na rayuwa ne. Sai aka haɗa su, ga rayuwa ba iyaka, ga ƙarfi mara iyaka, sai aka haɗa suka zo suna ɗaya, suka zama haƙƙo. To haƙƙun nan sai aka fa bai wa Annabi Muhammadu wannan suna. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu. Kuna ji ana ce al-haqqu? To bayan al-haqqu sunan Allah fa mai karɓan wannan suna shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'lamuna anna Allah huwa al-haqqul mubin wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu. Sannan ya ɗauki wannan suna miƙa wa Alqur'ani, al-haqqu min rabbika, wannan gaskiya daga Allah take, shi wannan Alqur'ani. Qad ja'akum al-haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo muku daga Allah, Alqur'ani kenan. Haqqu na Allah, haqqu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haqqu na Alqur'ani. Sannan sai ya ɗauki wannan suna ya miƙa musulunci, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi.
To bayan wannan su haƙunan duk tare suke tafiya, duk tare suke tafiya. Annabi ba zai wani abu ba sai abin da Allah yake so. Alqur'ani da annabi duk magana da suke yi, khuluquhul Qur'an. Kuma shi musulunci din da maganan Allah da maganan annabi ne ake yin sa, shi kuma sai ya zama haƙƙo. Saboda haka wannan gaskiya ta musulunci, kowace magana aka kawo daga duniya, duk duniya ta haɗu akan wannan magana, ta ce wannan magana gaskiya ce. Da aka nuna musulunci ce ƙarya ne, to ƙarya ce. In dai Qur'ani ya ce ƙarya ce, annabi ya ce ƙarya ce. In annabi ya ce ƙarya ce, to musulunci ya ce ƙarya ce, to kuma ta tabbata ƙarya. Ko duk duniya tun ta su ce gaskiya ne, ƙarya suke yi. Wanda Allah ce gaskiya din ne shine ainihin gaskiya. Saboda haka mutum musulmi wanda Allah ya bashi musulunci ya gode wa Allah, Allah ya haɗa shi da musuluncin da yake haɗe da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa shi da musuluncin da yake haɗe da littafin Allah, ya haɗa shi da Allah kenan. Saboda haka a riƙe musulunci da kyau. Duk abin da ya saba musulunci to ka saba masa in dai ba yafi ƙarfin ka ba. In yafi ƙarfin ka to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inda abu yafi ƙarfin ka to babu, Allah ba zai kallafa mutum abin da yafi ƙarfin sa ba. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, yau kafirai sun kama ni, ba abin da wasu min ba, za su hallaka ni, suka ce sai na faɗi magana, bakar magana game da kai, wato zagi da batawa, sai na faɗi bakar magana game da kai tukuna su sake ni. Sai na faɗa, yanzu ya zan yi? Yace yanzu ya kake ji a zuciyarka? Yace yadda nake jin soyayyarka da girmama ka haka nake ji kullu har yanzu. Ce gobe ma in sun kama ka sun ce kai haka, kai haka. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Ubangiji ya aiko da aya cewa duk mutumin da ya faɗi maganan kafirci bayan yana musulmi, man kafara billahi ba'di imanihi, to ya zama kafiri din, illa man ukriha, sai dai wanda aka sa shi tilas, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wato zuciyarsa ta cike da imani, aka sa tilas ya faɗi maganan kafirci ko ya aikata maganan aikin kafirci a dole wanda ya fi shi, to wannan kan ba komi. Walakin man shara bil kufri, wanda ake cewa musulmi amma ya zama kafiri, to sai wanda zuciyarsa ta buɗe ta yarda da kafircin, zuciyarsa ta buɗe wa kafircin ta yarda da shi, to shi ake ce masa ya ridda, ya zama kafiri. To saboda haka ne abin ya zama mazhaba guda biyu. A mazhabar Shafi'iyya mutum ya yi tawili irin wannan saboda wannan dama da aka samu. A mazhabar Hanbaliya babu, wato domin zamanin da aka yi suka yi zamanin Abbasiyawa, lokacin da suke mu'amala da waɗancan makiya na Ali da mutanensa, sun kawo wani magana suka ce Alƙur'ani wai halitta ne, mu a gidan Alƙur'ani maganan Allah ne. Suka waɗancan masu wancan ƙungiya suka ji duk wanda ya ce Allah yana magana ya kamanta Allah da halitta, ya zama kafiri, sai a kashe shi. Qur'ani halitta ne ba magana Allah ba ne. Allah yayi magana, Allah mutum ne, mutane suna magana, Allah yayi magana. Shikenan sai aka tabbatar da wannan, aka bi malamai ana yayyanke su, duk in an jarraba ka an ce Qur'ani menene, in baka ji halittar Allah ba sai a kashe ka, ko ka daure ka, ai ta dukan ka. Ya samu su Buhari ɗin nan duka abin ya same su, an sha daurin su, an sha wahal da su. To da aka kamo Imam Shafi'i, aka kawo shi wajen gwamnati din da take wannan jarraba, Qur'ani menene? Sai ya shiru. Qur'ani menene? Sai ya shiru. Sai aka taba shi, Qur'ani menene? Ho, da ni ake ne, Qur'ani halitta ne. Da ni ake ne, eh halitta ne. Da ni ake, halitta ne. Sai Ibnu Du'ad, shi mugun malami, waziri din mugun malami, dama in Allah zai jarrabi mutane da wahala a sa mugun malami shiga fada, yayi ta magana da harshen fada, to an kaɗe kenan. Sai ya gaya wa sarki, ba ku lura da abin da ya ba, jikinsa yake nunawa yana ji halitta ne, halitta ne. Kaje za a sake kamo shi, za a sake kamo shi, sai aka taro aka sake kamo Imam Shafi'i. Aka ce me kake cewa game da Alqur'ani? Sai yayi shiru. Me kake cewa game da Alqur'ani? Yayi shiru. Sai aka taba, oh ni da ni ake, eh halitta ne, halitta, ba da kai ba Alqur'ani muke. Ya ce ho Qur'an, ya ce Alqur'anu wal injilu wat tawratu Alquran wal Alquran wat Tawrat wal Injil waz Zabur kullu hadhihi makhluqa. Ai da Alqur'ani da Taura da Injila da Zabura duk waɗannan halitta ne. Aka sallame shi ya tafi. Sai Ibnu Du'ad, mugun malami, sai ya ce ranka ya daɗe, yatsunsa fa ya nuna. To amma shi Ahmadu Hanbal da aka kama shi aka ce Shafi, kai don me kai haka? Ya ce a'a, Alƙur'ani ya ce in an sa ka tilas ka faɗi maganan kafirci, zuciyarka tana cike da imani, kana da dama. Illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman. Hadisin manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati bi lisanihi, fa in lam yastati bi qalbihi. In mutum ya ga mummunan abu ana iya hana da hannunsa yana da iko, in bai da iko ya hana da bakinsa, in ya hana da bakinsa ma za a kashe shi, to ya ƙi da zuciyarsa. Kaga na samu mafita a Qur'ani, na samu mafita a hadisi. Abu Muhammad aka kira shi, me kake cewa game da Alqur'ani? Yace Qur'ani maganan Allah ne. Maganan Allah? Kaga mushriki, Allah yayi maganan Allah mutum ne? To dai Qur'ani dai maganan Allah ne. Aka yi masa bulala, washe aka daure shi a Baghdad. Gari ya waye aka ɗauko ya kawo shi fada. Me yake cewa game da Alqur'ani? Ce Qur'ani maganan Allah ne. Kaga mushriki, aka yi masa bulala. Me kake cewa? Ce Qur'ani dai maganan Allah ne. Allah yana cewa khalaqal layla wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujuma khalaqas samawati, ku kawo mini khalaqal qur'ana a Qur'ani. Duk abubuwa Allah ya ce ya halicce su, ku kawo inda Allah ce ya halicce Alqur'ani. Maganan ƙarshe ma ai Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana. Me yasa a wurin bai ce khalaqal qur'ana khalaqal insana ba? Aka yi masa bulala ai a cikin wannan. Allahu akbar. Lokacin ana masa wannan azaba, a daure, a yi masa duka da sasai da komai, a kawo shi fada a tambaye shi, ba zai fasa ba. Aka ce kai ba za ka yi dabara irin ta dan uwanka ba ka tsira? Yace a'a. Shi ra'ayinsa abin da ya ce a yi haka don wata rana Allah zai kawo wata gwamnati mai son malamai, kar ta zo ta an kakkashe malamai. Ra'ayinsa kenan. Ni ko ra'ayina in faɗi gaskiya a kashe ni ɗin ma ai tarihi ne. Sai Imamu Shafi ya masa warke daga Misra, ya ki da ni zai ni ya kamata in sa rigar da Ahmad ibn Hanbal da rigar da take wuyansa, ni ya kamata in sa in samu daudarsa in samu albarka, amma ba ni rigar in wanke in sha ruwan ɗauki rigar. Duk mutumin da baya ganin mai albarka mai albarka ne, to mutumin ne bai da albarka. Duk mutumin da baya ganin mai albarka mai albarka ne, to mutumin ne bai da albarka, to bai da maganetun albarka kenan. Ahmad ibn Hanbal malamin hadisi ne kamar Imam Shafi'i, amma ya ce yana neman albarkar Imam Ahmad, ya wanke rigarsa ya sha ruwan. In kun karanta tarihohin za ku samu wannan.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
جعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. ولمتعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. Amma lokacin da gaskiyan ta zo musu, gaskiya Alqur'ani, gaskiya Annabi Muhammadu, gaskiya Islam, ya suka ce? Falamma ja'ahum al-haqqu qalu hadha sihrun. Suka ce ai ba gaskiya ba ne, sihiri ne, sihiri ne. Falamma ja'ahum al-haqqu qalu sirrun wa inna bihi kafirun. Ba ruwanmu da wannan sihiri, mun kafircewa sihirin. Wai sun kafircewa Alqur'ani, sun kafircewa Annabi Muhammadu, sun kafircewa Islam, kamar yadda kafiran da suke faɗa wa annabawansu.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Da suka ce sun kafirce wa wannan, shi yasa Allah yake buga mana misali a cikin Suratul Nahl, yana ce bari mu buga muku misali. Wani gari ne, bai faɗi sunan garin ba. Daraballahu masalan Allah ya buga muku misali wani gari, ƙaryatan, wani gari, bai faɗi Makka ba, kanat aminatan mutma'innatan, gari ne amintacce, ba yaƙi, ba hari, ba fari, babu, ba yaƙi, ba hari, ba yunwa, duk abin tsoro ba zai shiga garin ba. Qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan, ta ko ina arziki yana zuwa wa garin, ta ko ina shi garin. Fa kafarat bi an'amillahi, sai garin suka kafirce wa ni'imomin Allah. Babu kare dukiya, babu kare gaɓoɓi, babu kare iyalai, babu kare mutunci in dai ba gwamnati. Sai an samu gwamnati ake yin wannan. To su suka nemi annabinsu ya naɗa musu sarki don su kafa gwamnati su kare rayukansu da iyalansu da mutunci da dukiyoyinsu. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum aslana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala hal asitum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alayhim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. Sai suka ce, sai annabi ya gaya musu, kada fa in nema muku sarki in naɗa muku, sannan sarkin ya naɗa jihadi, ku ce ba za ku je jihadi ba. Kar fa ai haka. Suka ce, ah, ba me zai hana mu jihadi? Ba ga yadda ake mana wani, a kwashi ƴaƴan mutum yana gani, a kwashi matan mutum yana gani, a kwashi dukiyarsa yana gani saboda rashin gwamnati. Ai za mu yi sosai sosai. Wa qala nabiyuhum inna Allaha qad ba'athakum taluta malika. Shikenan na roki Allah kuma Allah ya yarda ya naɗa muku Ɗalutu shine sarki. Qalu anna yakun lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yuta sa'atan min al mal. Ɗalutu ne zai zama sarkin mu wanda baya da kwabo, baya da mara kwabo ne zai zama sarki, wanda baya da kuɗi ne zai zama sarkin mu, wa lam yuta sa'atan min al mal. To saboda haka ka'ida ce ta duniya da daddiya, wanda baya da kuɗi abin renawa ne wajen mutane, amma in kana da kuɗi ko sato su kai, inda kana bayarwa kai ne babban mutum. To sai kafuran Makka suka ce Alqur'ani da aika littafi daga Allah ba zai zo hannun babban mutum ba, kamar misalin Walid ibn Mughira a Makka, kamar Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi a Taif, sai wajen wannan maraya na gidan Abu Talib shine Allah zai aiko, ba zai, yana ganin manyan mutane bai aiko, zai aiko wannan. Wai su saboda mutane ne masu dukiya, masu girma a wurin mutane. Ka san mai dukiya musamman in yana bayarwa, mai jama'a ne ko mai magana zartacciya ce, komai an ce nasa ne sai ya zama daban na mutane. Suka ce wai da aikan gaskiya ne, Alqur'ani daga Allah yake, ai da wajen ba wajen Muhammadu za a kawo ba, a'a wajen Urwatun Mas'udin na Ta'if ko wajen Walidun Mughira na Makka, ɗayan su ne, su ne manya a ƙasar nan, kowa ya san su da daraja da dukiya da jama'a da faɗin kalma ta zartu. Miskinai, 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 Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu ai ya ƙi yayi mulki ma balle yayi kuɗi. An tambaye shi, kana so ka zama annabi mai mulki wanda aka hore masa komi kamar Sulaimanu, ko kana so ka zama annabi mai haƙuri kamar Ayyuba? Ce ni dai ina so in zama annabi mai haƙuri, in ci yau in ƙoshi in gode wa Allah, gobe in na rasa in roƙi Allah, ni rayuwata da na zaɓa kenan. To shi haka ya rayu, akwai dukiyar wani lokaci, akwai yunwar wani lokaci, wani lokaci zai shigo gida ce an samu wani abu dai, ce Rasulullahi babu. A sake komowa ba a samu komai babu. Za a yi kwana biyu ba a samu abincin da aka ci aka ƙoshe wani lokaci. In an shigo yaya dai, ai ba abin da ya canja. Ya sake dawowa yaya dai, ba komai a gida. To sai na Usman ya shigo ya ga gida duk a galabaice, ba abinci, yunwa ta kama gida. Me ya faru haka? Sai ai rabon mu da abinci tun lokaci kaza. Shi ne ba ku faɗa mana ba. Maza maza sai ya je ya ɗauko gari, ya ɗauko mai, sai na Usman kenan. Kayan gari, kayan mai ya kawo musu. Ya ce, shin gari da mai ka ai sai an dare, bari in ɗebo dabino. Ya ɗebo dabino ya zuba musu. Annabi ya sake fitowa, ya sake shigowa ce, yaya dai ba abin da ya sake? Suka ce, ai baka sani ba, Usmanu ya kawo mana gari da mai da dabino. Annabi ya daga hannu ce, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'dal yawmi.
Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cuce shi ba. Allah na nuna maka Usmanu abokin tafiya na ne duniya da lahira. To amma fa har haka wani lokaci annabi in ya ado sai an fidda raƙumi 18 bai fanshi adon ba. Hulla hulla in ya haɗa ado sai an kawo raƙumi 18 bai fanshi abin da ya sa ba. Saboda haka ya zaɓa. Wani lokaci babu, wani lokaci akwai, wani lokaci babu. Da ƙarshe ma yana ce Allahumma ahyini miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni ina miskini, ka tashe ni tare da ƴan uwana miskinai. Ko abin mamaki, saboda ya buga wa mutane misali, ya yi kusan barin duniya ya ɗauki bashi ya jinginar da rigarsa wajen wani Bayahude, ya ɗauki bashin abincin gidansa. A nan don ya nuna wa mutane duniya dai ba komai bace. Na ɗaya kenan, domin duniya da lahira duk gaba ke nimomin su duk suna hannunsu alaihi salatu wassalam. Ya nuna mutane duniya ba komai bace. Na biyu, ya nuna mutane kafiri in ba abokin yaƙi ba ne za a yi kowace mu'amala da shi, sai dai ran da yaƙi ya tashi, yaƙin mana addini. Ga Usman yana da dukiya, ga Abdurrahman ibn Auf yana da dukiya, ga manyan sahabbai masu dukiya ba bai roƙi kowa ya bashi abincin gidansa ba, sai ya nemi bashin wajen kafiri ba Yahude har da jinginar da rigarsa. Da ya nuna maka wanda addinin ku ba ɗaya ba, in ba ya tashi da gaban addini ba ne ba abokin faɗa ba ne, za ka yi kowace mu'amala da shi. Ga annabi ya ɗauki rigarsa ya bayar jingina hannun ba Yahude don a ba da abincin da za a kai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan ya rasu ne aka biya rigar, aka biya, aka fanso rigar, sai na Ali ya fanshi rigar ya dawo da ta gida sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai fito daga Makka, mutumin da ya haya ya kawo shi Madina masanin hanya kafiri ne. Don a nuna maka ya halatta kai direba kafiri, ya halatta ka sa ka kafiri cikin kamfaninka, ya halatta kai mu'amala da kafiri in dai ba ya tashi yaƙin addini ba ne. Ana zaman lafiya da su, sunansu abokan zama na amana. To amma in sun tayan ma za su raba ku da addinin ku, wannan kam sai Allah ce fala takhshawun nasa wakhshawni, kar ku ji tsoron kowa sai ni. To manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce yanzu wai annabi bai da kuɗi shi yasa bai cancanta Allah ya aiko shi ba. Wai da zai aiko din, ai da babban mutum mai dukiya irin Urwatun Mas'udin na Daif ko Walidul Mughira na Makka. Allah yana tambaye ahum yaksimuna rahmata rabbik, a tambaye su, bismillah.
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشة في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. Allah ce kaji wawaye, kuma ma'aikin dole sai yana da kuɗi ya zama ma'aikin Allah? Shin ina tambaye su, a tambaye su, ahum yaksimuna rahmata rabbik, su ne aka ba su raba rahamar Allah su ba wanda suke so su hana wanda ba sa so? A'a, ai ba annabci ba, ko abincin da suke cin nan ma ni nake raba in ba kowa nasa, ba wanda yake sa mini hannu. Ahum yaksimuna rahmat rabbik, su ne suke raba rahamar Allah, balle su ba annabci wanda suke so su hana wanda suke so, ba su suke yi ba. Ubangiji ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Allah ya fifita ko mutane gaba ɗaya, fifita arzikin tsakaninsu da junansu. Aka bar mutane aka hawo wajen annabawa. Sai Allah ya ce walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, mun fifita annabawa waɗansu sun fi waɗansu. Sai aka hawo wajen mursalai aka ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
Ai su ma manzanni mun fifita junansu, sun fi junansu. Wato na ƙarshe wanda babu kamar a cikin dukkan halitta gabaki ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da ba Allah ba, Annabi ya fi abu. Ko menene, ko wane ne, inda abun ba Allah ba ne, to Annabi ya fi abu, ko menene, ko wane ne, har Lauhul Mahfuz, har kalamu, komi na Allah. Dukkan abin da Allah ya halitta, Annabi shine shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce wani abu ya fi Annabi, to musuluncinka yana nema ya karye kenan. Ko ka ce Lauhul Mahfuz ya fi Annabi, ko kalamu ya fi Annabi, to musuluncinka yana nema ya karye kenan. To daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka bashi waɗansu cabinet nasa mutum huɗu manya wanda ba kamar su. Bayan shi kuma dukkan halitta ba kamar su huɗu, su ne Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Isa. Su ko dukkan halitta bayan Annabi Muhammadu babu kamar su hudun nan. Sannan sai aka jero sauran annabawan da aka ware guda biyar a cikin 313, sauran su ko su suke biyowa, mursalai kenan. Daga nan sai a kawo annabawa 124,000 wanda aka ɗebe 313 a cikin sunan, su suke biyowa waɗannan. Sannan sai a kawo mala'iku, daga nan kuma sai manyan siddiƙai. Siddiƙai sun haɗa da manyan sahabban manzon Allah da manyan waliyai wanda su ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai muminai, daga nan sai a koma musulmi, daga nan sai munafukai, daga nan sai waɗanda ba musulmi ba, daga can sai kuma sai dabbobi, daga dabbobi kuma sai itatuwa, ganyaye, sai ruwa, sai ƙasa. Haka Allah ya jera halittarsa. Komi akwai wanda ya fi, kuma duk kowane wuri za a samu wannan yafi wannan da wannan, wannan yafi wannan da wannan. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, su ne Allah ya ba su su raba rahamar Allah, su ba wanda suke so da yawa, wani su ba shi kaɗan koko wani su hana shi. Nanu Allah ce mu ne qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka rabawa kowa rayuwar kowa a duniya, mu muka raba, muka ba kowa shekarun da zai yi, da numfashin da zai yi, da abincin da zai ci, da komai nasa, kowa mun bashi nasa daban. Ahum yaksimuna rahmat rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Kuma mun fifita junansu wajen daraja, mun fifita junansu wajen daraja. In an dawo nan ƙasa inda jikkuna suke, wato malamai su ne gaban Allah, domin annabawa su ne shugabanninsu. Sannan sai masu ƙarfi daga cikin malamai ɗin, wato wanda za su iya shiga siyasa, masu ƙarfi kenan, to su ne bayan malamai. Abinda malamai suka jiwo wajen Allah da Annabi sai su miƙa masu ƙarfin nan. Malamai ƴan uwansu ne, amma suna da jin za su iya siyasa, wato za su iya mulki. Kamar annabawa akwai wanda suka yi mulki, akwai wanda ba su yi mulki ba. To haka cikin malamai ma, kaga Imam Malik bai taɓa shiga siyasa ba, balle ya zama sarki a wani gari. Abu Hanifa bai taɓa shiga siyasa ba. Abu Ibn Hanbal bai shiga ba. Shafi'i, gara Shafi'i ya taɓa yin sarauta ɗan lokaci ɗan kaɗan. Saboda haka malaman ma kaga Shehu Dan Fodiyo malami ne, waliyi ne, mujaddidi ne, mai jihadi ne, amma da abun ya juya zai zama siyasa, sai zai zama mulki, sai miƙawa ɗansa Bello da Abdullahi. Malamai ne, sarakuna ne. To dama duk abin da malamai suka jiwo, su ne za su ji magana su miƙa wa sarakuna, su ne ulul amri, domin sun fi kusa da jikkuna. Malamai ko sun fi kusa da rawuka, su ne kusa da Allah. Saboda haka dukiya ba za ta zama alamar Allah yana son mutum ba, mulki ba zai zama alamar Allah yana son mutum ba, talauci ba zai zama alamar Allah bai son mutum ba, rashin lafiya ba zai zama alamar Allah bai son mutum ba. A Allah shi yadda ya ga dama yake yin sa. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Abin da yasa muka yi haka saboda su ji daɗin rayuwa ne. Sarakuna ne amma ba talakawa, wa zai musu aiki? Attajirai ne amma ba matalauta, wa zai nemi wani abu a wurinsu? Kaga sai kaga da sarakuna da attajirai kenan suna tonon shaddan kansu, su ne za su yi kolomba, su ne za su yi gyara lantarkin gidansu, shadda in ta ba su za su gyara abinsu, in wannan ta cika su za su kwashe, su za su tona, su za su yi dakon kayan su kawo gida, sarakuna da masu kuɗi da malamai. To amma sai Allah ya sa waɗannan sarakuna ne, Talakawa suna da bukatu wajensu, su suke kiyaye musu rayuka in Allah ya yarda, da dukiya da mutunci da iyalai. Wannan su ne masu kuɗi. Matalauta suna buƙata wurin Allah, ka nema mini aiki. Aiki bai ke nema, ka nema mini aiki. In bai samu aikin nan ba abinci. Kai kuma wanda zaka ba da aikin nan ba, in baka same shi ba, kai ne zaka yi aiki. Kaga attajirai suna kwana a gidajen su kan katifu, direbobi suna kwana tuka manyan motoci a daji. Kowane aiki dole sai mai buƙata ne zai zo ya nemi buƙata wajen mai aikin. Shi an amfane shi, da bai samu mai yin aikin nan ba, da shi ne leburan da zai yi aikin. Shi kuma leburan nan da bai samu mai neman aiki ba, zai samu abinci ba. To sai Allah ya sa bukatun kowa a wurin kowa. Su ƴan uwan mujahilai suna da buƙata wajen malamai, talakawa suna buƙata wajen sarakuna, matalauta suna buƙata wajen masu kuɗi, marasa ƙarfi suna buƙata wajen masu ƙarfi. Kowa yana buƙata wurin kowa, duk a taru kuma a yi buƙata gabaki ɗaya wajen Allah. Haka Allah ya jera halittarsa. Ai mu ne muka yi haka, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, muka fifita junansu su halittar tamu, in ji Allah. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan, don kowa ya samu wanda zai hora, ya samu wanda zai wa dariya. Dan dako ya ɗauko dako niki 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 niki, ya zo kai, ai wannan kai yana da yawa, yana da yawa ko yana da nauyi ko. Kai masa, yayi maka bauta, kai masa dariya. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. To ai duk abun da aka tara na mulki ne, na dukiya ne, na menene, in an ambaci annabci ai komi ya ba da wuri. Wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. Ai rahamar Allah ba da annabci ya fi dukkan abin da masu mulki suke tarawa da masu dukiya suke tarawa. Abin da Allah ya yi wa annabi Muhammad ai ya fi na kowa a cikin halitta gaba ɗaya, balle masu dukiya.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Ai ba domin rahama ta ba, in ji Allah, ba don rahama ta da falala ta ba, da duk mutumin da ya zo duniya ce shi kafiri ne, kafirci kawai yake so, bai son musulunci, wallahi da ya ga gata. Kwana nawa zai yi? Sai in bashi dukiya, in bashi mulki, ya zama gidan ba gidan da yake kama da gidansa, ba shimfiɗar da yake kama da shimfiɗarsa. Laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan, sai mu musu gidaje hawa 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 hawa, min fiddatin, gidajen ma sai musu na azurfa, wa ma'arij, da matakala kyawawa, gidajen gold za mu yi musu, wa ma'arij alaiha yazharun, da wuraren hutawa, da wuraren zama, da wuraren shaƙatawa, ya zama baka wannan. Kwana nawa za su yi? Bayina ne, ƴaƴan masoyina ne, tunda ba samu aljanna mai dawama, bari in ba su gata mana cikin ƴan shekaru ƴan kaɗan. Ina son su, bayina ne, ina son su, ƴaƴan masoyina, tunda suka ƙi ni, to bari ni in ba su gata su ji daɗi na ɗan lokaci, tunda yake lokacin nasu kaɗan ne. Amma Allah ya ce da na yi haka, da sai mutane su ashe kafirci ya fi amfani, mu koma kafirci. Da ko musulunci ne aka ce tun da waɗannan suka ƙi ni, ni ne ubangijinsu, na musu komi da komai suka ƙi ni. Ga hanyar ubansu Adam, hanya mai kyau, suka ƙi hanyar, suka ce sun ɗauki hanyar maƙiyina shaiɗan. To bari ka gani tun daga duniya, bari musu azaba, duk wanda ya kuskura ya kafirta ya gamu da azaba tun daga duniya. Lahum fid dunya khizy wa lahum fil akhirati azabun azim. To in yayi haka, ko duk kafirci, a ashe kafircin nan bai da amfani, mu koma musulunci. Inda ake kowa ya kafirta zai gamu da rashin lafiya da talauci da tasku da kowane irin wulakanci sakamakon kafircinsa, to sai a bar kafircin a dawo cikin musulunci. Tun daga musulunci yadda yake, ma'arij alaiha wal buyut abwaban wa sururan ayata wa zukhrufan. To sai ko amma ban yi haka ba, na ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Nayi waɗansu da don shiga wuta, Allah kiyaye mu. Nayi waɗansu don shiga aljanna, Allah ya sa da mu.
Saboda don kar a zama al'umma guda ɗaya, shi yasa ban yi haka ba. Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, ba don kada mutane duk su tare su zama al'umma guda ɗaya ba, laja'alna liman yakfur birrahmani, da sai mu sanya duk wanda ya kafirce wa Allah sai mu sanya masa buyutun suqufan min fiddatin, sai mu sa musu gidaje hawa hawa, gidajen azurfa, ba gidajen permanent building ba, a'a, na azurfa, wa ma'arij, da matakala masu kyau, da wurin zama, wurin shakata, wurin hutawa mai kyau na ƙayatarwa. Alaiha yazharun, nan za su riƙa hawa suna huta, suna jingina, suna jin daɗi, da na yi haka.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Walibuyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaqun, da sai mu sanya wa gidajen nasu abwaban, kimare masu tsada, masu tsananin kyau, windoji masu tsada, masu tsananin kyau, wa sururan, sai mu sanya musu gadaje kyawawa fiye da gadon Bilkisu, kowa yana da irin wannan gadon inda ya kafiri ne. Wa sururan alaiha yattaqun, inda za su jingina, inda za su shakata, inda za su ji daɗi. Wa zukhrufa.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Wa zukhrufa wa in kullu zalika lama mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Kuma mu sanya komi na gidan na zinariya ne, komi na gidan sai mu sanya na zinariya. Wa zukhrufan wa in kullu zalika, waɗannan abubuwa duk da kaji iyakan ɗan jin daɗin duniya ne kaɗai, kuma ka riga ka ji dai duniya, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Inda zaka ɗauki jin daɗin duniya ka manna shi kusa da jin daɗin lahira, sai ka ji ɗan ƙanƙani, bai kai komi ba. Za a je lahira da shekara dubbai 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 ba iyaka, ko cikin jin daɗi in Allah sa mu jin daɗi din. In kuma an saba Allah, za a je cikin azaba ne dubbai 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 ba iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa da za a gaya wa ‘yan wuta zaman ku na cikin wuta sauran ƙidayan ƙwayoyin ƙasar duniya, da sai su yi murna. Sauran zaman ku a wuta gwargwadon yawan ƙwayoyin ƙasar duniya, da sai su yi murna, sun san ƙidayan zai ƙare. Da an gaya wa ‘yan aljanna zaman da za ku yi cikin aljanna gwargwadon ƙwayoyin ƙasar duniya, da sai su yi ta kuka, sun san lissafi zai ƙare. Amma an ce waɗannan dawwama za su yi, Allah ya samu dawwama cikin aljanna. Wannan kuma dawwama za su yi, Allah kiyaye mu shiga wuta da azaba duka, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Wa lamama ta hayatid dunya, jin daɗin duniya ne kawai za mu sa wa kafiri don ɗan lokaci ɗan kaɗan ya zaba, tun da ya zabi ɗan kaɗan ɗin. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Wal akhiratu, ita ko lahira, wato ba ma maganan gidaje masu kyau ake yi ba, ba maganan kayan jin daɗi ko kayan ƙawa ake ba, a'a, inda rabbika, wajen Allah Ubangijinka za a je. Lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ar-rahman. Mu'minai kam masu tsoron Allah, aljannan ma ai wato in an kai su wajen Allah sai da kyar da kyar ake dawo da su wajen aljanna, da kyar ake dawo da su wajen aljanna, saboda zama da Allah da ganin Allah ya mantar da su aljannar ma. To wal akhiratu, ita lahira, inda rabbika, a wurin Allah ake komawa, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ko wal akhiratu, ita lahira, inda rabbika, tana wurin Allah Ubangijinka, amma ya ajiye ta lil muttaqina, ga masu tsoron sa. Allah ya sanya mu masu tsoron Allah. Wurin ya gare.
Ya Shehu, ina so ka an samu wannan tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce in yi tafiya a rairayi ba a ganin sawunsa, amma in yi tafiya a kan dutse sai a ga sawunsa. To a nan wani malami a DITV ya ce da aka tambaye shi ya ce tatsuniya ne kawai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ne. Yadda kai in kai talaka dan uwana in ka taka kasa a rairayi kafarka za ta nitse ka sha wuya, to annabi ba haka ba ne. Kuma in an ce annabin ya taka dutse za a ga kafarsa ta fito, Wannan ba mamaki ba ne, a je Makka a leƙa a ga dutsen nan da Annabi Ibrahim ya taka. Mujizar Annabi ai ta bi ta Annabi Ibrahim. Idan mutum yana so ya ce ai da haka din aka yi yanzu da an tadda kafafuwansa inda ya tattaka duwatsu a Makka, sai ce to ai bai ga daman bayyana mu'jizar ba ne a wannan. Ai waliyai ma suna taka ruwa ma suna tap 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 suna wucewa, balle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da rairayi waɗansu.
Ya kamata mata su bi maza yin sallar jana'iza?
A sallan janaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kori mata, ce ku koma, ku koma, ku koma, ku koma. Manzo Allah ya kori mata wajen rakiyan sallan jana'iza.
Haka wakalla, menene hukuncin matar da ta ce za ta je anguwa, mijinta ya ce bai yadda ba, sai ta fita, ya ce to in kin fita a bakin aurenki, to wannan kalma tana nufin saki ɗaya ne ko biyu ko uku?
Wato matar da mijinta ya ce mata bai yadda ta je anguwa ba, ita kuma ta ce sai ta je. Da ta dage, mijin ya ce in fa kin fita kin tafi anguwan nan a bakin aurenki, to in ta fita yana gani to aurenta ya mutu. Cewa saki ɗaya ne ko saki biyu ne ko saki uku, mijin za a sake tambaya ya faɗa da bakinsa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗauka musulunci, Allah ɗauka musulunci, Allah karya kafirci, Allah ɗauka musulunci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye dukkan musulmin duniya, musamman musulmin Najeriya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.